Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Tubabbiya na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya zan karanto muku. Daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Zamfara State, cikin ƙauyen Nahuce, dattijuwa ce kyakkyawar gaske, fara tas da ita, ba za ta wuce 40 years ba. Tana zaune cikin ɗan sakarkarin gidansu cikin wata jemammiyar atamfarta. Cikin lalatacciyar Hausarta wacce ta yi kama da ta Ibo can kudu ta fara kiran suna da ƙarfi tana, "Khadija, Khadija, ba za ki bari ba, wannan wane iskanci ne wannan abu naka, ke koyaushe burinka ka tafi neman kuɗi, kwangilar banza kwangilar wofi, ba ka da ko sisi naka, abinci da ƙyar muke samu mu ci, instead of you mu yi sana'a mu samu kuɗin rufin asiri, amma ke shashasha ki ce kuɗi kika nema ki yi da yawa haka. A ƙauyen nan da muka dawo ga yara suna zuwa gona su yi grass ko firewood su siyar su samu kuɗi, amma kin ƙi, ke ce babba, ke ce babbar banza. Ga babanku ya rasu, dangi ba su kula da mu. Ki nutsu mu samu mu tsira da mutuncinmu. Kin ƙi, ke dole kuɗi mai yawa kike buƙata, ba kya son motsa jikinki." Wacce aka kira da Khadija ta turo ɗan kyakkyawan lips ɗinta jajaye da su ta ce, "Yanzu mama, duk ƙoƙarin da nake ba kya gani? Kullum fa a rana nake yini don kawai na samo mana na abinci. Ya kike so na yi? Na ce da ke mu koma birni kin ƙi. Idan a birni ne dole za mu samu aikin yi. Ke mama kamar baki waye ba, kamar ba mu zauna a kudu ba. Anambra State fa, cikin birni muka taso, amma mama ke so kike a yi ta aikin wahala. Wane aiki ne a ƙauyen arewa in banda na gona etc. Yanzu ki kwantar da hankalinki mama, na haɗa yara ƙartai manyan almajirai wanda zan dinga samun kwangilar aikin gona, sai na tafi da yarana su yi aikin noman a biya mu kuɗi. Na cire nawa na biya su kuɗin aikinsu. Kuɗi za a samu mama, daga nan har birni sai mu koma, ko ya kika ce?" Mama ta kalle ta kawai ta ce, "Khadija, ba dai surutu ba. Yanzu ta ya manyan ƙartai za su saurare ki kina 'yar 16 years? Jibe ki fa, kuma ba wani jikin girma ne da ke ba, sai iya yi da giggiwa." Murmushin da Khadija ta yi har dimple ɗinta suka loɓa. Ta ce, "Mama, mantawa kike da wace ni? Don kawai kina gani na kullum a arha baki san nan wa kika haifa ba. Maybe matar shugaban ƙasa kike tare da ita baki sani ba. Ko matar gwamna ce ma, kawai ki yi addu'a mama." Dariya mama ta saki ba shiri ta ce, "To Allah ya taimaka. Khadija, yanzu je ki yi sallah ki zo ki yi aikin gidan nan." Ba musu ta ɗauki buta ta yi alwala tare da gabatar da sallar la'asar. Tana gama sallar ta fito daga ruɓaɓɓen ɗakinsu ta fara share-share da sauran ayyukan. Wurin 5 p.m. sai ga Maryam, wacce suke ce mata Mary, tare da ƙannensu Ihsan da Ahmad sun dawo daga Islamiyya suna, "Hi sister, hi mama." Suka wuce ciki tare da tuɓe uniform ɗinsu suka fito wurin mama da ke haɗa jollof ɗin taliya. Khadija da ta fito daga wanka kenan ta ce, "Mary, how far?" "I dey o sister, I don tire finished, go and fresh up joor." Cewar mama wacce ta tsige gogoro irin na manyan matan kudu. Khadija kuwa English wears ɗinta ta sa, riga da wando pencil, saboda girman kudu ne ba su fiye sa kayan Hausawa ba, sai na Turawa 'yan gwanjo saboda rashin sabo. Da dare bayan sun ci abinci sun yi sallar isha, allo suka ɗauka har Khadija suka tafi makarantar allon dare ta ƙauyen. Malam Liman ya ce, "Khadija, biya mu ji karatun naki." Khadija ta fara nuna rubutun da tsinke tana, "Alu an baki wauzal ba alu baƙi lallen haƙuri munjaye nu'ara aya alu lallen da shadda."
Khadija na zuwa kan lallen da shadda ta ɗago da sauri ta ce, "Hai malam, Alƙur'ani har da shadda ta zo, shi ya sa take da tsada da daraja." Liman ya kalle ta kawai ya yi murmushi saboda Khadija sam ba ta gane karatun allo, kawai yi take yi ta haddace. Ba ta yi shiru ba ta ce, "Haƙuri, ha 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 ha." Ta sheƙe da dariya ta ce, "Wallahi ba zan sa wa ɗana sunan nan ba, ai gara na sa masa Nu'ara." Liman ya daka mata tsawa ya ce, "Nan karatu ake, ba gurin shiririta ba ne. Kalli ƙannenki su ba ruwansu." Mary ce ta matso kusa da Khadija ita ma ana biya mata aka ce lunguda. Mary ta ce lungu kawai. Khadija da bata iya riƙe dariya sai ta kwashe da dariya ta ce, "Liman, don Allah ka faɗa mana wannan ba Larabci ba ne." Liman ya ce, "Larabci ne ainihin rubutun, amma Malam Bahaushe ne ya fassara da Hausa domin a yi saurin ganewa." Haba, yanzu na ji zance, dole shadda ta fito a ciki. Bulala Liman ya shauɗa wa Khadija ta saki ƙara ba shiri suka ci gaba da karatunsu. Da ƙarfi Khadija ta ware murya ba gidan da ba a jin ta a maƙwabta. Ga shi Hausarsu sam ba ta fita irin ta Ibo ce, bakinsu ya canja. Washegari akwai wata Ibo Maman Ngozi da Danis mijinta a ƙauyen wanda suka zo ƙauyen tare da buɗe katafaren shago na siyar da kayan kanti. Ganin maman su Khadija sun dawo garin ga su wayayyu, sannan daga kudu suka dawo ƙauyen arewa, sannan har yaren Ibo suke ji sosai, shikenan arnan Ibo nan suka ƙulla zumunci da gidan su Khadija. Sosai suke taimakawa su Khadija da kayan abinci. Yau ma Madam Ngozi tana gidan su Khadija suna hira da maman Khadija cikin harshen Ibo. Duk da cewar su ma Ngozi sanadin zuwansu a ƙauyen shekara da shekaru sun iya Hausa sosai, sai dai da ka ji sautin ka san ba asalin Hausawa ba ne. Madam Ngozi ta ce, "Maman Khadija, akwai wani yaro na babba a Enugu, ya ce yana son Musulunci, yana son ya musulunta. Ni ba na son Musulunci amma yaron ya dage, ban san ya zan masa ba. Baban shi ya ce a ƙyale shi ya musulunta. To ni gaskiya na haƙura na ƙyale shi ya musulunta amma ba na so ya yi almajiri." Su mama me za su yi ba dariya ba? Saboda tunanin Ngozi almajiranta tana daga cikin rukunan Musulunci, kuma sun ga yadda almajirai ke komawa a ƙasar nan. Shi ya sa mama ta ganar da ita menene almajiri kuma ta gamsu. Yau da sassafe mama ta kora su Khadija makarantar allo. Bayan an gama karatu Khadija tana zaune, almajiran da ake kawowa daga ƙauye ne suke ba ta tausayi. 'Yan yara ƙanana saboda rashin imani iyaye ba za su iya ɗaukan nauyinsu ba. Yaro da iyayensa amma a kawo shi wata uwa duniya ya yi ta garari yana wahala, ƙarshe ya lalace ya koma ɗan fashi, kidnapping, ɗan shirka, ɗan ta'adda etc. Zuciyar yaro ta bushe da rashin imani saboda ya taso a wahala. Wasu ma marayu ne suna da dangi amma sai su kasa riƙe su su turo su almajiranta. Sanyi ya ƙare musu, rana ga wahala, malamai suna ba su aikin wahala suna zaluntar yara saboda ba iyayensu ba ne. Wasu yaran kuma sun riga da sun kangare a gida ba sa jin magana. Maimakon a ba su tarbiyya a kula da su a yi musu addu'a sai iyaye su jefo su duniya su ce a kai shi almajiranta karatu ko zai nutsu. Ƙarshe ba sa karatun kirki sai wahala su ƙara lalacewa, shi kenan sun zama bala'i a ƙasa. Sannan mutane ma idan aka ce wannan almajiri ne to ba shi da daraja a idon al'umma. Sadaka ma sai abinci da aka rage ko ya lalace za a ba su, ko a sa su aiki a ƙi biyan su haƙƙinsu. Idan yaro ya yi magana a ce ai almajiran yanzu ba su da kunya, ba su da mutunci, ba za a ba su don Allah ba. Ya kamata iyaye musamman na ƙauye mu gyara domin al'umma a taru a gyara. Yaro yana ƙarami yake fara koyon shirka, burinsa ya samu hajiya yana kawo mata rubutu tana ba shi abinci. Khadija tana kallon wani ɗan yaro ƙarami yana ba ta tausayi, bai fi 7 years ba. Yara suna ta tafiya makarantar boko har yaran malam ɗin duk sun yi shirin makarantar boko.
Amma almajiran su babu dama, sai malam ne ma yake haɗa kansu zai kai su gonarsa su yi masa aikin gona, wasu kuma ya fito musu da manyan itace za su faskara wa matansa na girki. Haka wasu sun kwashi wankin matansa sun tafi rafi, wasu kuma sun tafi aikin ƙarfi na gini za su samo masa kuɗin cefane. Saboda me? Iyayen da suka bashi yaransu ya koyar da su ba su tallafa wa malamin da kayan abinci ba bare ya kula da yaransu. Makarantar boko kuɗi ake tsugewa a biya yara, amma na addini sai a ce kyauta. Malam ya kashe lokacinsa na neman kuɗi ya koyar da yara, amma an hana shi sisin da zai ciyar da iyalansa. Dole yaranmu su sha wahala a wajen malaman, ba a biyan su ko a taimake su da abinci, kawai don karatun addini ne sai a ce kyauta. Khadija tana mamakin yaran da za su yi faskare ba su fi 10 years ba, da ƙyar suke ɗaga gatari sun haɗa zufa, ko ɗaya ba su faskara ba. Ado ne ɗan gidan malam zai tafi makarantar boko. Ɗaya cikin almajiran ya ce, "Don Allah Ado, je ka gida ka ɗauko mana wani gatarin mai kyau, wannan bai da kyau, mu yi sauri mu gama kar malam ya zane mu." Kallon banza Ado ya musu ya ce, "Ba ku isa ba, na makara a school, ku je 'yan wahala ku ɗauko da kanku mana, ai kuna shiga gidan." Ya tuƙa kekensa ya bar wajen. Haka ɗaya yaron ya je gidan ya karɓo gatarin suka ci gaba da yi, amma sun kasa komai. Khadija tana gefe tana kallon su cike da tausayin su. Malam ne ya fito daga ɗakinsa wanda yake saukar mutanen da suke masa layi wajen karɓar rubutu da layoyi na maganin asirinsu. Zagin yaran ya fara yi yana shafɗa musu bulala, faskara ko ɗaya ba. Khadija ta yi sauri ta ƙarasa wajen tare da fusge bulalar daga hannun malam da lalatacciyar Hausarta, wadda wata rana ma sai ta kasa faɗar abu da Hausa sai da Turanci ko yaren Igbo. Wata rana kuma sai ta yi tunanin kalmar da Hausa kafin ta gano ta ta faɗa. Ta ce, "Haba malam, imani babu. Ina yaranka ga su can manya sun tafi school boko, shine za ka duka wannan yaron, me na suka maka? Kai wallahi ba ka da imani malam, foolish man ne kai." Liman ya ce, "Ke don ubanki, ko ubanki Adamu bai isa ya faɗa min haka ba bare ke, arnan banza." Khadija da ƙarfi ta ce, "Iwo wonder shall never end, so you call me arna, ɗan bura uba shege." Har ga Allah Khadija tunaninta baƙar magana ce ta yi da Hausa ba zagi ba. Liman ya ce, "Sai na ga gatanku a garin nan tunda kika shiga sabgata. Wallahi ke da aure sai dai ki ga ana yi, sai kin tsufa a gida, sai kin yi shekara 40 baki auri ba, za ki san ni kika zaga. Ina liman guda mai daraja a ƙasar nan, har ki iya ɗura min ashariya haka? Tunda nake ko kallon banza ba a taɓa yi min ba sai ke. Sai kin yi baƙin jini wurin mata da maza, babu inda za a so ki, sannan gaba ɗaya zuri'arku sun dinga shiga matsala kenan har abada." Khadija ta ce, "Kai ne Allah? Baka isa ba malam, tuni zan yi aure na kana nan ƙauye, kuma wanda zan aura sai ka yi mamaki, sannan sai na kawo ma mijin har nan ƙauyen, kuma kuɗi za mu yi shi animal full, an daina zuwa makarantar taka, local man." Malam ya ce, "Ko kun zo ma ba zan koya muku ba, me kuka sani, 'yan iska masu yawo da tsingilallun kaya, kika sake kansa ce ajalinki, shegiya mai jan kunne, nasara bayahudiyar banza." Khadija ta ce, "Gara ni, kai fa ƙazami ƙazami, see your face like ghost. Kuma ka san in this whole village babu mai kyawun mu, har city birni sai an duba an yi wace-wace, sai an tona take nufi, za a samu kamata like Oyinbo Obodo kamar Baturiya. Amma matanka fa nono nasu haka like slippers, me kake taɓawa? Babu hips ko kaɗan babu, kalli nawa ƙatuna-ƙatuna." Khadija ta juya wa Liman mazaunanta maka-maka da su. Liman ya haɗiyi yawu ta ce, "Ka daina haɗiye saliva naka, ba samun kamata za ka yi ba." Liman ya ce, "Za ki gani, je ki."
Khadija ta juyo ta ce, "Sai na tona ma asiri kana tara mataye a ɗakin can kana iskanci da su kana ba su magani. Wallahi idan ban yi aure ba sai na kawo police sun kama ka, trust me stupid." Khadija ta tafi gida da tsangalalliyar rigarta. Khadija sun koyi halayen yaren kudu na rashin jin nauyin faɗan kowace magana, sannan ga ba rufin asiri, magana kuma da ƙarfi suke yi, musamman Khadija da bata ji. Gaba ɗaya al'adunsu na 'yan kudu ne sam, in ka gansu za ka ce ba musulmai ba ne, sai dai shegen kyau kamar dama sun haɗa jini da Larabawa domin mama ƙwarori ne, babansu kuma asalin Bafulatani ne. Liman kuwa wajen mai gari ya wuce tare da fashewa da kuka ya sanarwa mai gari abin da Khadija ta yi masa. Mai gari da ke Liman yana masa asiri iri-iri, sai ya ce kar ya damu Liman, dama dangin nasu mutum biyu ne fa, ka manta ambaliyar ruwa duk ta karar da danginsu kaf. Korarsu a garin nan ba komai ba ne, ka je kar ka damu, dama sun ishe mu suna gurɓata mana rayuwar yaran gari da shigar banza, tubabbun banza. Wani musulunci suke yi na kirki? Ai in dai aka ce maka ba Bahaushe ba ne to ba wani musulunci, sauran mutanen ne ke yi, cewar Liman. Khadija kuwa tana zuwa gida ta kwashe labarin ta faɗa Mama abin da ya faru. Mama ta ce, "Allah ya fi su, ƙyale su." Washe gari Mama ta je ta saro manjan da take siyarwa. Ita kuma Khadija tana can cikin mazan da ta tara.
Duk za su kai 20 ko 19 years.
Suka tafi gona tare, tana inuwa su kuma mazan suna cikin gonar suna noma, wanda Khadija ce ta nemo aikin a hannun wani kansila na ƙauyen, sannan kuɗin da za a biya su ma Khadija ce ta faɗa. Sai magariba suka gama aikin, ya yi masifar kyau. Khadija tana zaune a inuwa saboda ita burinta komai a ce ita ce shugaba. Kuɗin aikinsu kansila ya bata ta cire ba cuta ba cutarwa suka raba da samarin nan, amma nasu duk ya fi nata yawa saboda su suka yi aikin, ita ce dai ta yi kurɗa-kurɗa ta samo aikin. Tana dawowa Mama ta ganta fututu, duk farar fatarta ta furu-furu. Zama ta yi tare da miƙa wa Mama 2,000 ta ba ta labarin aikin. Mama ta ce, "Oh, ashe dai kwangilar nan da gaske ake yin ta, ga harka ta fara buɗewa af, dan ma ba a birni muke ba, na faɗa miki ina da yara kwangila kawai zan na karɓa ina wurin a yi aiki a biya ni. Duk wani aiki zan iya Mama, matuƙar zan faranta muku ke da ƙannena." Mama ta ce, "Well done my daughter, Allah ya ƙara buɗawa. May God continue to bless you my daughter." Khadija ta ce, "Amin mama." Mama ta ci gaba da addu'a, Allah ya kawo min miji na gari na aura wanda zai ɗauki nauyinmu baki ɗaya. Nan take annurin Khadija ya gushe, cike da shagwaɓa ta ce, "Wallahi ba za ki yi aure ba. Don dadinmu ya rasu shine za ki auri Dan dadinmu ya rasu shine za ki auri ɗan iska? Allah idan na ga wani ya zo zance to sai na zuba masa ruwan zafi." Baki buɗe Mama take kallon Khadija ta samu miji da dama amma Khadija ce ke hana auren. Sai ta san yadda ta yi ta kori bazawarin. Mama ta ce, "Wallahi bari ki ji Khadija, ina samun miji aure zan yi ko mutuwa za ki." Baki Khadija ta turo gaba ta shige bedroom tana ƙunƙuni. Su ma su Mary bayan Khadija suka bi suna kishin ubansu. Gida ne katafaren gaske, estate guda ne, unguwa guda ne, gidan fat-fat ne babu adadi a gidan. Fat ɗin kowanne ya haɗu ƙarshe, ya ji kayan alatu, babu abin da babu a gidan irin na more rayuwa. Gidan ƙamshi da ƙyalli kawai ke yi, ma'aikata na sintiri ta ko'ina kowa da irin aikinsa. Ga securities ko'ina ana tsaro. Garden da swimming pool ɓangaren su daban a gidan. Mummy please ku yi sauri mu isa airport, jirgin Ya Abdallah remain 5 minutes yayi landing. Kuma kin san Ya Abdallah bai son jira, yau duk sai mun ci ubanmu a gidan nan idan ya jira a airport ba a zo ɗaukansa ba. Mami ta ce, "Ke kar ki yi wa ɗana sharri, tuni securities sun isa airport, Daddy ma yana can tare da su."
Cikin shiga ta alfarma dattijuwar daga ka ganta ka ga marar mutunci tun a fuska, tare da yaranta Afra da Islam suka fito suna zuba ƙamshi. Parking space suka ƙarasa, inda iya kallon ka motoci ne masu tsadar gaske iri-iri. Ta ko'ina wasu 'yan mata ne da samari, wasu suna shiga mota da alamar fita za su yi, wasu kuma sun dawo, wasu kuma ga su nan kowa da abin da yake. Ganin su Afra da mamin su ya sa aka fara gulmace-gulmace, ana musu habaici, ana harare-harare. Ita ma mami da yaranta ba kasa ramawa ba, suna mai da martani, da gani ka san ba a shiri da juna. Ita ma mamin da take babba cewa ta yi, "Ki share su shegu yaran matsiyata, Alhaji shi ya jawo da ya kwaso iyayensu ya aure su." Gida kamar kasuwa tsaki ta ja cike da izza. Suka shige katafariyar mota 'yar yayi, direba ya ja suka wuce airport. Mami kyakkyawar gaske ce, ka rantse Balarabiya ce, haka ma yaranta suke, wannan na wane wannan a kyau, sai rashin kyan hali. Suna ƙarasawa airport wani azababben guy ya sauko daga steps ɗin jirgin yana janye da ƙaramar trolley ɗinsa ta 'yan gayun gaske cikin wata tsadaddiyar T-shirt silver colour da wando jeans fari ƙal pencil. Rigar ta wuce masa zuwa cinya, ta ɗan zoɓe daga baya, kalar ta mawaƙan Turawa. Hannunsa wani zoben azurfa ne mai azabar tsada, ga agogonsa Gucci, haka takalminsa ma fari ƙal kamar canvas mai shegen tsada. Haka yake, sai dai an buɗe shi ba a ɗaure zaren ba. Ya wani buɗe kamar wani Justin Bieber zai yi waƙa. Sumarsa irin ta Larabawa baƙa wuluk, ta sha wani aski na iban albarka. An kwashe gefe-gefe kaɗan, tsakiya daga gaba an tara ta da yawa, sannan an yarfo ta saman goshi ta yi wani gaba kamar za ta rufe masa ido. Kowa kallonsa yake yi don ka rantse wani mawaƙi ne daga ƙasar London ya sauka a ƙasar, amma fa ya haɗu ƙarshe ta ko'ina, babu wanda ya isa ya kalle shi bai ƙara ba saboda masifar kyansa. Ga shi fari wani jajir da shi da ɗan sajensa kaɗan da gemu kuyas. Fuskarsa ba mai faɗi ba ce ba, ba kuma mai tsayi ba. Hancinsa wai zarkwaɗi, kyan hancinsa ya ɓaci. Idanuwansa madaidaita limsassu farare karkar, girarsa mai yawa, haka gashin idonsa, komai nasa mai kyau ne. Shi ba mai tsayi ba kuma ba gajere ba. Ga jikinsa daidai, babu ƙiba ba kuma ramamme ba. Wani taku yake na zaratan matasa 'yan gayu. Lips ɗin nan nasa masu kyau jajir da su yake wani tsotsa yana tauna chewing gum a hankali. Idan baka kula ba ba za ka ce tauna yake ba. Wani masifar gadara da yake abin ba a cewa komai. Ga bala'in iya yi da jiji da kai da yake yi, abin sai wanda ya gani. Afra da gudu ta je tare da faɗawa jikinsa, ƙamshinsa ya cika wajen. Da sauri ya janye ta a jikinsa yana hararta yana ɗan murmushi kamar dole ya ce, "Ke za ki sa min datti." Baki buɗe suke kallonsa, har Mami, amma sun san halin kayansu zai aikata, mai hali baya fasawa. Mami ya miƙa wa hannunsa tare da riƙe hannunta, sai kuma ya rungume ta yana ɗan murmushinsa da bai kai cikin cokali ba. A hankali ya ce, "Ina wuni Mami, ya gida? Lafiya?" Ta ce, "Son, wannan wanka haka wallahi ban gane ka ba. Haka ka koma ka girma, ka ganka kuwa Abdallah?" Dariya kawai ya yi, wanda mutane da dama maza da mata sai da suka lalace wajen kallon wannan haɗaɗɗen bawan Allah. Ya fi uban kowa kyau, duk gidansu albarka. Ko a Turai sai an tona samun kamar sa. Islam wacce bata fi 10 years ba ya ɗauka tare da ɗaga ta sama suna dariya ya ce, "Cutie, how are you?" "I'm good, bro." Wurin Daddy ya nufa, har ƙasa ya risina tare da gaida shi.
Suna farin ciki gaba ɗaya suka rankaya zuwa katafaren gidansu. Tunda motoci suka tsaya a gidan, mutanen gidan bataliya guda kowa ya fito. Ganin gulma da tsegumi har ta saman benen kowane fat, matan, yara da manya tare da iyayensu, ana ta leƙe ana tsegumin Abdallah. Bayan Abdallah ya ci abinci ya huta, wanka ya yi tare da fita ya shiga fat-fat da ke gidan yana gaida matayen babansa da yaransu. Suna amsawa yana fita za a fara gulma. Su ma su Mamin hakan take da yaranta mata, sai cewa suke wallahi dan Abdallah ne marar zuciya, da mu ne ko fat ɗinsu ba zan kalla ba. Mami ta ce ƙyale su Afra, a haka za su ƙare, na gaba ya yi gaba. Can kuma sauran suna cewa har ya faɗa mana Turai, mu ma yaranmu duk sun je can suka yi karatu, me za a nuna mana, ga yaron ma ya dawo a ɗan iska, jibi askinsa. Wasu su ce wai su masu kyau Shuwa Arab, su fa ba su yarda ba Larabawa ne. Mami kuma da Afra cewa suke yo mu da muke jinin arziki, su kuwa duk matsiyata Daddy ya auro su, ai wallahi tukunna ma sai sun ga matar da Abdallah zai aura. Ummi ta ce wallahi kuwa, 'yar attajirai, jinin sarauta, 'yar sarkin Ethiopia, ga kyau ga naira. Ai mamanta ma ta matsi ya gama masters a zo a fara maganar aure ƙwarya ta bi ƙwarya, dan ma Abdallah banza ne, wai Humaira ɗin ce baya so, to wallahi sai ya aure ta ko zan tafi tsirara. Allah ya kawo mana dangin arziki zai watsa min ƙasa a ido. Afra ta ce kar ki yadda Mami, dole ya aure ta. Mami ta ce ƙwarai ma kuwa, yanzu ai ba a auren talauci, kana mai kuɗi sai mai kuɗi, talaka sai talaka, ɗana ya auri 'yar Malam Shehu ai na ji kunya. Burina duniya ta san da zamana, so nake duniya ta san ɗana ya auri 'yar manya. Mami haka take da kuri babu ko sa Allah a ciki. Duk abin da za ka dinga kuri ka ɗora ranka kai ba ruwanka da Allah, to kuwa Allah zai iya kunyata ka a idon duniya. Haka kuma zai iya ƙyale ka ya baka abin da kake so, ba ruwan Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.